بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai da ya sake sada mu a wannan shiri na shirin Kitabut Tauhid, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa mana wannan karatu, ya buɗe zukatanmu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon ƙauracewa. ‘Yan uwa musulmi, idan ba mu sha'afa ba, a karatun da ya gabata mun yi bayani akan ilimin gaibu, kuma muka ce haƙƙi ne na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani daga cikin bayinsa wanda yake tarayya da shi a haƙƙin gaibu, ba wani annabin shi ba, ba wani manzon shi ba, ba wani mala'ikan shi ba, balantana sauran mutane. Allah madaukin sarki yana cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a. Lallai Allah madaukin sarki shi kaɗai yake da ilimin tashin alƙiyama, babu wanda ya sani. An sha tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yaushe ne za a yi tashin alƙiyama, sai ce bai sani ba, haƙƙi ne na Allah. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Iliminsa ya ƙare ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya sani. A wani guri idan aka tambaye shi sai a ce qul inna ma ilmuha inda rabbi. Ilimin yaushe za a yi tashin alkiyama yana gurin Ubangiji na, kuma bai buɗe wannan ilimin sai lokacin yayi. La yujalliha liwaqtiha illa hu, thaqulat fi samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah ne kawai ya san yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Kenan tashin alkiyama, sanin lokacin tashin alkiyama gaibu ne, ba wanda ya sani sai Allah. Wa yunazzilu al-ghaytha, Allah madaukakin sarki shi yake da ilimin saukar da ruwa. A ina ne za a yi ruwa a doron ƙasa, a ina ne ba za a yi ruwa ba, Allah ne ya san wannan. Mutane da yawa suka shiga cikin ruɗu idan suka ga talabishin, ana bayani a talabishin cewar za a yi ruwa a gari kaza, za a yi rana a gari kaza, za a yi sanyi a gari kaza a lokaci kaza, sai su ce a'a, to wannan ko sun san ilimin gaibu ne. Ba ilimin gaibu ne ba, alamu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana musu. Dama Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ajiye wannan alamu, shi ya ajiye wannan alamu cewar za a yi ruwa lokaci kaza. Idan suka ga wannan alamun da wannan alamun suke gaya mutane zai yiwu a yi ruwa guri kaza, shi ɗin ma babu tabbaci, don sau da yawa sun sha faɗi kuma ba za a yi ba. Saboda haka har ila yau dai ilimin yana hannun Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah madaukin sarki shi ya fi sanin abin da yake cikin mahaifa, ɗan da za a haifa, yanayin da yake ciki, halin da yake ciki cikin wata taran nan, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya barwa kansa sani. Namiji ne, mace ne, mai lafiya ne, mara lafiya ne, mai rayuwa ne, mai mutuwa ne, musulmi ne, ba musulmi ba ne, duk wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sani. In ya fito duniya zai zama kafinta ne, a makaniki ne, a malamin makaranta ne, wallahi tallahi Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya barwa kansa sani. Babu mala'ikan da ya sani, babu annabin da ya sani. Nan ma sau da yawa mutane sukan shiga cikin ruɗu. Matarka ta tafi asibiti, likita ya mata scanning, sai ce da ita za ta haihu rana kaza, sai ce da ita ɗan namiji ne ba mace ba, sai ce da ita ɗan zaman babu kyau sai an gyara. Kenan shi ma yana musharaka da Allah kenan wajen sanin ilimin gaibu? Wallahi babu, babu. Nan ma waɗansu alamu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye musu wanda suke gane waɗansu abubuwa kaɗan daga cikin yanayin abin da yake cikin mahaifa, amma dukkan ilimin baki ɗaya ba su da shi. Yanda za ka gane cewa ba su da shi, matarka ne Jinin al'adanta ya ɗauke wata guda, kenan ta yi ciki. A daidai wannan lokacin ka kai ta asibiti a je a mata scanning ka gani ɗan namiji ne ko na mace, za a gaya maka? Ba za a gaya maka ba. Saboda mai? Saboda ɗan yana mataki na farko na halitta. Ɗan yana ruwan mani. 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Wannan mataki na farko da yake ruwan mani, ba wani makalukin duniya zai ce maka namiji ne ko mace, babu shi. Amma Allah bai sani ba? Allah ya sani. Babu likitan duniya lokacin da abin nan ɗaya ke cikin mahaifar mahaifiyarsa da zai ce maka wannan ɗan musulmi ne ko kafiri ne, ɗan wuta ne ko aljanna, ɗan aljanna ne. Wallahi babu shi. Amma Allah bai sani ba? Ya sani. Kenan ilimin gaibin yana nan a hannun Allah. Mabuɗan ilimin gaibin suna nan a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Babu ran da ya san abin da zai auku gobe. Babu ran da ya san abin da zai aikata gobe. Kai karan kanka me za ka yi gobe baka sani ba. Ai an ma je da nisa. Abin da za ka yi in the next one second ba wanda ya sani, duk duniya ba wanda ya sani. Turawa ma suka ce no one knows tomorrow. A ga a nan sun tabbatar da aƙida, no one knows tomorrow, babu wanda ya san gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu ran da ya san ƙasar da zai mutu. Eh, kai mutumin Kano ne, zaka mutu a Kano, babu garanti, babu garanti. Ta yi kai mutumin Kano ne amma a Madina zaka mutu. So nawa aka yi haka? Kai mutum ya tafi umra kawai ka ji Huzaifi yana masa sallah. Allah ya masa cikawa. Ta saboda haka babu ran da ya san ina ne zai mutu. Waɗannan duka mabuɗai ne na ilimin gaibu da suke hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk duniya babu wanda ya sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru illa Allah, babu wanda ya san yaushe za a yi ruwan sama sai Allah. Wannan hadisi ne ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu ilimin zamani, scientist da astronomers, da suke bayani wani lokaci cewar su suna gane yadda Allah yake yin ruwa. Sai experiment, sai su gwada maka cewa idan aka samu tiririn teku ko kogi da yake tashi sama, shi yake zuwa ya creating girgije a sama sai a yi ruwa. To wane ne mai wannan tekun? Allah. Wa ya sanya shi tiriri ya je ya haɗa girgije a sama? Allah. Shi yasa malaman sunna suka ce Allah madaukakin sarki yana saukarwa da halittunsa ruwa da ruwan sama ta hanya uku. Hanya ta farko, Allah ya sanya girgije a sama, ya creating girgije a sama sai a yi ruwa. Hanya ta biyu, Allah maɗaukin sarki ya saukarwa da bayinsa ruwa ba tare da girgije ba, ba tare da komai ba a sama. Wannan ya shafa ruwa. Hanya ta uku, Allah maɗaukin sarki ya sa teku ya yi tiriri ya je ya creating girgije a sama, daga nan sai a yi ruwa. Duka ikon Allah ne. Hadith ya inganta cikin Sunan Nasa'i daga hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man aqada aqdatan thumma nafatha fiha faqad sahar. Duk mutumin da ya wani kulli sannan ya yi tofi cikin wannan kullin, to ya yi sihiri. Wa man sahara faqad ashrak, duk wanda ya sihiri ya yi shirka. Wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, duk wanda ya rataya wani abu na laya ko wani abu za a bar shi da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa min sharrin naffathati fil uqadi, daga sharrin, kana neman kariyan Allah daga sharrin masu tofi cikin kulli, ana nufin masu sihiri kenan.
Wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa wa man sahara faqad ashrak, duk mutumin da ya sihiri ya shirka. Saboda haka duk wani mai sihiri mushriki ne. Wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'allaqa shay'an wukila ilaihi, duk wanda ya rataya wani abu sai a bar shi da wannan abin ya bashi kariya. Kai kenan Allah ya rabu da shi. Malam sai ya shigar da mu sabon babi inda yake cewa babun ma ja'a fil kuhani wa nahwihim. Babin da yake bayani game da abin da ya zo cikin bokaye da wa'ansunsu ko da makamantansu. Wato boka jama'a sharri ne cikin al'umma. Su suke afkar da da yawa daga cikin bayin Allah cikin shirka ba tare da sansancewa ba. Ya ɓata kansa, ya ɓata sauran bayin Allah, ya ɓata shi karan kansa, ya ɓatar da bayin Allah. Su wane ne bokaye? Bokaye su ne masu ba da ilimin gaibu, abin da zai faru nan gaba. Kuma su ma suna samun information ne daga shaidanu waɗanda suke zuwa sama satan maganganun mala'iku. Tun a jahiliya, gabanin a turo da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shaidanu suke jerin gwano, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har zuwa sama. Sai su je su tarar da maganganun da mala'iku suke yi da juna akan wani lamari na Allah. Idan suka ji gaskiya kwara ɗaya, sai su kawo wa bokan duniya wannan doron ƙasa, su kawo masa wannan gaskiyar, sannan sai su hada da ƙarairayi 99. Kamar yadda hadithi ya inganta cikin sunan Tirmidhi, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim. Lallai shaidanu sukan yi wahayi ga ainihin majibantansu, bokaye irinsu. To wannan su ne bokaye. Sun kasance suna gudanar da ayyukansu. A kowace unguwa za ka samu akwai boka. Bokan shi kuma yana da shaidanu masu yawa da suke kawo masa labari daga sama. Shikenan sai a gaya mutane gaskiya guda ɗaya. Idan suka ga wannan gaskiyar ta tabbata, sai su hada da ƙarairayi 99. Shi sa Allah madaukin sarki yake cewa wa yawma yahshuruhum jami'an, ranan da Allah zai tara su baki ɗaya. Su wa kenan? Da mutane da aljan. Gobe kiyama Allah zai tara su duka, waɗanda suka yi laifi, waɗanda suka yi amfani da shaidanu, da shaidanun da suka yi wa bokaye aiki. Allah zai ce da su, ya ma'ashar aljinni, ya ku taron aljan, qad istakthartum min al-ins, kai kun batar da mutane fa da yawa, ku shaidanun nan kun batar da mutane da yawa. Wa qala awliya'uhum min al-ins, sai masoyansu majibantansu daga cikin mutane su kuma su ce, rabbana, ya mahalicinmu, abin da ya faru shine ba su kadai suka batar da mu ba, ai mu ma muna da rabo. Istamta'a ba'duna bi ba'din, wani sashin mu ya ji daɗin wani sashi. Ma'ana mu muna wa boka aiki, su ma bokan suna mana aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da yake faruwa a yau. Yaya ɗan adam yake wa boka, yaya boka yake wa shaidani aiki? Shaidan zai sa shi kafin in biya maka bukatunka, jama'a su tara maka kuɗi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Akwai bokan da za a ce masa sai ya ajiye ƙur'ani, ya buɗe alƙur'ani, ya hau kai, ya yi ƙazanta, sannan a biya mai buƙatarsa. Akwai bokan da zai ce sai ka yi zina da mata kaza da kaza kafin a biya maka buƙatarka.
Akwai shaidani da zai ce da bokansa, sai ka kashe jinjiri kaza kafin in biya maka buƙatarka. Kaga kenan a nan idan suka yi musu wannan abubuwa sun biya wa shaidanu buƙatunsu. Su kuma shaidanun fil muqabil sai su biya musu buƙatunsu. Ya suke yi? Idan mutum ya zo, misali mutum ne ya zo gurin boka, kamar yadda yawancin mata suke zuwa gurin boka, kawai sai wani shaidanin ya zo, dama ya san wannan matar, ya san gidanta, sai ya dinga baiwa bokan labari: a gidanku akwai mace mai suna kaza da kaza. Sai ta ce eh, haka ne fa. Kuma ita ta san cewa bai taba sanin gidansu ba, amma shaidanin shi yake ba shi labari. To daga nan sai ya kulla gaba, sai ya ce to mata kaza da take dora da ɗakin ki kaza ita ce ta yi miki kaza da kaza. Daga nan ta haɗa su gaba. Akwai bokayen da suke fitowa bainar jama'a su aikata abin mamaki. Ko kaga boka ya ɗauki wuƙa yana yankan harshensa, ko yana tsaga idonsa, ko yana soka a cikinsa. To shaiɗan ne yake masa aiki, shaiɗan ne yake masa aiki. Kuma jama'a, zan ba ku wani sirri. Duk bokan da ya fito ya tara jama'a yana yankan cikinsa, wukar ba ta ci, ka karɓe wannan wukar ka ba shi wukarka. Kafin ka ba shi wukarka, ka karanta Ayatul Kursiyu ka tofa a kai, ka ce wannan abin da yake yana soka a cikinsa, ka ce ya gani, wallahi zai tarar da hanjinsa a ƙasa, zai zubar da hanjinsa a ƙasa. Kai koda da wannan wukar tashi ce ma za ka iya karɓa, ka karanta Ayatul Kursiyu ka tofa ciki da bai, ka bashi wannan wukar, yana daɓawa cikinsa, Allah zai kashe kansa. Saboda shaiɗanun da suke jikin wannan wukar suke masa aiki, duk ka kore su da Ayatul Kursi. To ne shine ma'anan rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Ya Allah, ya mahalicci mu, wani sashi mu ne wa wani sashi aiki. Bokaye suna wa shaidanu aiki, shaidanu suna wa bokaye aiki, kuma victim ɗin su ne mu bayan Allah. Ka faɗa hannunsu su cutar da kai a gangan jikinka a nan duniya, gobe kiyama kuma ka shiga uku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith yana cikin Sahih Muslim. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafan fasa'alahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqul lam tuqbal lahu salatu 40 yawman. Duk mutumin da ya je gurin boka, wajen mai duba, arraf mai duba, kuma masu duba suna nan kala-kala. Wani yana nan ƙasa zai baje a gaban ka ya ta maka zane, wani yana nan zai kawo maka wani abu ne kamar zare ka yi ta ja, wani zai tara duwatsu ne, abin nan tsakuwa ne ya yi ta maka wasu siddabaru da su. To duk mutumin da ya zo wajen mai duba har ya tambaye shi akan wani abu, kuma mai duban ya ba shi amsa, kuma shi ya gaskata wannan mai duban, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a karɓi sallar saba ta kwana 40. Wannan kuma mai nuna cewa ba zai sallah ba, dole shi ya yi sallah kuma ba karɓa ba, punishment. Wani hadithin har ila yau, hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu a cikin Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wannan hadithin ya fi zafi. Duk mutumin da ya zo wajen boka ya gaskata shi, ya gaskata abin da bokan ya faɗa masa, to wannan mutumin ya butulcewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce da Alƙur'ani. Mutumin da ya kafirce da Alƙur'ani musulmi ne? Ba musulmi ba ne, baya cikin addinin musulunci. Hadith ya inganta cikin Mustadrakul Hakim, hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Haka wannan ya zo da hukuncin zuwa gurin mai duba da zuwa gurin boka baki ɗaya. Yace duk mutumin da ya zo gurin mai duba ko boka ya gaskata abin da yake faɗi, to wannan mutumin ya butulce, ya kafirce wa Alƙur'ani da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta saboda haka kaga jama'a aiki ya same mu. Masu zuwa gurin boka, duk mutumin da kasance yana gurin boka, to lallai lallai haƙƙi ya zama wajibi a kanka ka nusar da shi. Ba sai ka zama malami ba, ka nusar da shi Allah baya son wannan, manzon Allah baya son wannan, don ka ceci imaninsa, ka ceci shi daga fadawa cikin wuta. Hadith ya inganta, hadith Imran ibn Husayn, hadith yana cikin Musnadul Bazzar da isnadi mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya cewa laisa minna man tatayyara aw tutayyara lah, bai daga cikin mu wanda ya canfi ko wanda ake masa canfi, aw takahana aw tukuhina lah, bai daga cikin mu duk wanda yake aikin boka ko ake masa boka, aw sahara aw suhira lah, bai daga cikin mu duk wani mai sihiri ko wanda ake masa sihiri. Wa man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya ji gurin boka ya gaskata abin da bokan ke cewa, to hakika ya butulcewa, ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ya bayyana mana karara cewar boka bai da rabo duniya da lahira, bai da rabo. Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda boka ya zo, duk inda mai tsafi mai sihiri ya zo, bai taɓa rabota duniya da lahira. Na farko Allah yakan tuzarta su tun daga nan duniya. Kai wannan shaidanu da suke musu hidima, wani zubin sukan haukatar da su. Idan suka nemi abin da ya fi ƙarfinsu ba a iya an kawo musu ba, sai su haukatar da su. Kaga tun daga nan duniya ya taɓi, ya kuma gamu da Allah subhanahu wa ta'ala, ya gamu da bala'i. Ta saboda haka abin da ya wajaba ga mumini, Allah madaukakin sarki ya riga alƙawari cewa ba zai bar mu haka ba, dole sai ya jarabci ibadanmu. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Bai taɓa yiwa a ce kai mumini ne, musulmi ne, kai imani, sannan ka zauna a rayuwar duniya kai kullum alkhairi kake gani, ba a jarabtar ka da abin ki, bai taɓa yiwa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya gaya mana wannan sai ya ba mu maganinsa. Duk abin da ya same ka na farko ka san daga Allah ne, sannan ka koma ga Allah, Allah ya yaye maka. Addu'o'in da za ka yi wa Allah, Allah ya yaye maka, su ma duka an nuna maka. To me ya saura? Me yasa a matsayinka na musulmi idan abu ya same ka sai ka ɗimauce, ka gigice, ka rasa abin kamawa sai boka? Koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai yaye maka abin da ya dame ka. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu kan daidai, ya tabbatar da mu kan tauhidi, ya tabbatar da zukatanmu kan tauhidi. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana.